Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yan ubanci, babi na 8. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ya ce zai mai da duk wani kadarorinsa sunan Fadila. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Abida kuwa da ke laɓe, saurin sa hannu ta yi a bakinta ta rufe don gudun kar karaji ya fito, don ta tsorata da jin maganar. A ce duk wannan uban kuɗin da mutumin nan ya tara, amma zai damƙa wa yarinya ƙarama kamar wannan duk abin da ya mallaka. Lallai Mama Ikilima ta cuce ta da ta auri talaka. Da yanzu ita ma mahaifinta na da kuɗi, shi ma ita zai mallakawa. Haba Daɗin Imran, ya za a yi ka ce za ka mallaka mata komai bayan? Dakata Hindi, menene dan na mallaka mata? Kar ki manta fa ita kaɗai Allah ya mallaka min. Kuma yanzu ba wai tsufa na yi ba bare ki ce zan daina nema. Sanin kanki ne ina da tarin dukiya da kadarorin da ko da na mallaka mata ba zan rasa wasu ba. Ke ma kuma kina da naki. Sannan Imran ma yana da nashi, bare ki ce babu komai. Kuma na shawarci mahaifana, sun min fatan alkhairi. Ke ma ki mun mallaka mata ko hankalina zai kwanta. Dakto ya dakatar da ita daga maganar da take ƙoƙarin yi. To shikenan, na yarda. Amma dai ina so ka mallaka mata wasu daga ciki, ba duka ba. To shikenan, hakan za a yi. Wani satin zan haɗa su wuri ɗaya, sai in waro wanda zan bata, tunda haka kike so ko? Ya ce yana mata wani kallo. Hakan yayi, Allah ya sanya alkhairi. Ita ma ta ce tana maida masa kallon da ya mata. Fadila kuwa da bata san ma me suke cewa ba, tana ta rubutun homework ɗinta ko a jikinta. Abida kuwa jin an kai ƙarshen maganar yasa ta juya za ta bar wurin cikin hanzari. Tuntuɓe ta yi ta ɗan bugu da jikin ƙofa. Ƙaran ƙofar ne ya ankarar da su akwai wani a wurin. Tasowa dokta ya yi da sauri don ganin wanda ke wurin, don baya son kowa ya san maganar da suka tattauna. Don yanzu duniya ta ƙi da daɗi. Makusancinka shi ke cin amanar ka. Abida jin alamun tafiya ya sa ta koma bayan ƙofar ta laɓe. Don haka da dokta ya zo bai ga kowa ba a wurin. Sosai ya dudduba har can ƙofar fat ɗin, amma bai ga kowa ba, hakan ya sa ya dawo. Yana shigewa Abida ta fito da sanda ta koma fat ɗin Momi Hindatu, ta koma ɗakin da aka sauke ta. Tana shiga ta sa makulli ta rufe, ta ɗauki waya ta kira Ikilima, ta shaida mata duk abin da ya faru. Ikilima kamar za ta zauce, jin za a mallaka wa ƙanƙanuwar yarinya kadarori wanda ita ya kamata ta mallaka ta ji daɗinta. Umarni ta yi wa Abida akan ta zauna kar ta taho har sai kwanakin da ta ɗauka sun cika, don kar ta ce za ta taho a yi zaton wani abu. Yau ya kama Juma'a, a kuma yau ne kwanakin da Abida ta zo yi suka cika, don har gidan Yaya Imran ta je ta musu kwana 2. Amma ita Ilham sai kawai bata sakar mata fuska ba, saboda ta ga rainin wayo ta iya, ga shegen sa idon jaraba. Duk abin da Imran zai shigo da shi akan idonta, kuma ta sha kama ta tana waya tana faɗar abin da ke faruwa a gidan. Wannan dalili yasa ba ta jituwa da Ilham. Bayan ta shirya, Momi Hindatu ta sa direba ya kai ta Gumel. Haka aka sanya mata kayanta a mota, aka kai ta har gida da 19 na arziki. Dama tun a waya Abida ta gama sanya wani wanda suka yi firamare kafin ta gagara ta daina zuwa. To shi ma dai hakan ne, bai yi karatun ba, sai shashanci da sace-sace, kai gaba ɗaya ma ya zama ɗan fashi da makami. A Kano yake hannun iyayensa. Dama Gumel ɗin hannun ƙanwar mahaifinsa yake, da ya gagare ta ta maida shi hannun iyayensa. Su ma yanzu asibitocin dai sai addu'a, don sai ya bushi iska yake zuwa ya gansu. Sun haɗu ne da Abida wani lokaci ya zo Gumel ganin 'yar uwar mahaifinsa. A nan suka karɓi lambar juna, don ya bata labarin irin rayuwar da yake da ta tambayi labarin karatu. Shi ne ta karɓi lambarsa, wai idan buƙatar hakan ta taso. Don haka yanzu tun a waya ta sanar da shi, kuma shi tun jiya Alhamis yake Gumel ɗin, don yana so a yi a gama, don ta sanar da shi irin maƙudan kuɗaɗen da suke cikin tafiya. Direban yana sauke ta ya shigar mata da jakarta cikin gidan, ya fito ya yi tafiyarsa. Tana shigowa gidan ga Shema'u na bakin famfo tana ta sheƙa amai. Kallon hadarin kaji ta mata ta shige ɗakin Mama Ikilima. Jim kaɗan suka fito daga ɗakin, ko sallama ba su yi wa Shema'u ba suka fice daga gidan. Waya ta yi wa Okasha ya faɗa mata inda za su haɗu. Ɗan sahu suka tare suka shiga, suna dab da zuwa wurin. Suka sauka suka sallame shi ya yi tafiyarsa. Da ƙafa suka ƙarasa wurin da Okasha ke jiran su. Suna zuwa suka gama tsara abin da za a yi. Sun kwatanta masa gidan da kuma asibitin da Dr. Ayuba ke aiki. Daga ƙarshe Abida ta tura masa hotunan su. Dan sun ce ko kisa ne ya kama a yi, matsawar dai za a zo musu da takardun kadarorin. Sun gama tsara komai. Okasha ya ce su bar komai a hannunsa. Haka suka rabu da Okasha ransu fari ƙal. Shi kuma ya dawo gida ya yi wa 'yar uwar mahaifinsa sallama.
Ya kama hanyar Kano domin su fara aiwatar da aikinsu. Tunda Okasha ya sauka a garin Kanon Dabo, ya je suka tsara yadda za su aiwatar da aikin. Tun a ranar Juma'a suka fara bibiyar duk wani motsin Dr. Ayuba. Ta haka ne suka gane cewa takardun ba sa tare da shi, amma kuma tabbas suna bin diddigin motsinsa ba tare da ya sani ba. Ranar Asabar da misalin ƙarfe 12 na rana, Dr. Ayuba ne a bayan mota sai direbansa da yake jan motar. Hanyar asibitinsa da yake aiki suka nufa. Motar su Okasha na biye da su a baya ba tare da sun fahimta ba, har sai direban ya yi fakin doctor ya fito. Mutane da dama ne suke ta gaishe da shi yana amsa musu cikin sakin fuska. Ofis ɗinsa ya nufa ya buɗe, sannan ya maida ƙofar ya sanya key ya kulle. Wata loka da ke cikin ofis ɗin ya janye sannan ya ɗaga kafet, wasu takardu ya fiddo na kadarorinsa da ya ɓoye. In ba shi ya faɗa maka ba babu yadda za a yi ka fahimci cewa akwai wasu takardu a wajen. Dama ya rarraba takardun ne saboda samun akasi, shi yasa ya bar wasu a gida wasu a ofis. Yana ɗauka ya maida lokar mazauninta ya ajiye. Toilet ya shiga ya wanke hannunsa da ƙura ta taɓa gurin ɗauko takardun. Ɗaukan takardun ya yi ya sanya a wani fayil ya buɗe ƙofar ya fito ya kulle. Okasha da ke laɓe a windon ofis ɗin daga baya can, ya yi murmushin mugunta. Jujjuyawa ya yi ya ga babu wanda ya gan shi, don haka ya fito ya shiga motarsa. Ya bari sai da su dokta suka fita sannan ya tada motar ya bi bayan su. Danja ta tsayar da su, Okasha yana saitin motar dokta, yana satar kallonsa. Lokacin da yake saka wasu takardun da ya fito da su daga gida, shi ne yake haɗa su a fayil ɗaya. Waya Okasha ya yi wa abokanansa. Ya sanar da su kan cewa su je layin hanyar gidan dokta, wanda dokta ke bi, su tsaya inda ba mutane. Motar na zuwa su aiwatar da aikinsu. Yana gama faɗa musu ya yi hanyar gidan da suke ajiye mutane in buƙatar hakan ta taso. Dokta suna zuwa layin suka ga mota ta sha gabansu. Kafin me sai ganin mutane suka yi fuskokinsu a rufe. Salati dokta da direban suka fara yi. Kafin mutanen su nuna musu bindiga, shiru suka yi. Ai kuwa aka sa direban ya baiwa ɗaya daga cikin mutanen tuƙin, shi kuma ya shiga ɗaya motar suka ja suka tafi. Ana fara tafiya suka shaƙa musu fauda, nan take suka fara barci. Wata hanya suka ɗauka suna gudu kamar masu barin ƙasar. Sai da suka yi tafiya mai ɗan nisa can bayan gari, kafin suka tsaya a ƙofar wani gida. Shiga aka yi da dakta da direba, aka sanya su a wani ɗaki. Bayan kamar awa ɗaya, dakta ya dawo hankalinsa. Nan suka tasa ƙeyarsa akan ya sanya hannu akan takardun da sunan da suke so. Ya musu gardama suka hau dukansa. Da ya ga suna neman hallaka shi sai ya ce zai yi abin da suke so. Nan Okasha ya ce ya sanya hannu da sunan Safwan, kamar yadda su Ikilima suka buƙata. Don suna so idan Safwan ya taso wannan tarin dukiyar ya zama mallakinsa, yanda za su mora, don ba sa so a sanya sunansu don kar a gano su. Amma Safwan ba lallai ne a gane ba. Kuma sun san dole ba za a saida kadarorin ba sai da takardun. To kafin lokacin da Safwan zai girma, maganar ɓatan takardun ta lafa. Ka ji tunani irin na Ikilima da ‘yarta Abida. Bi ya yi ko ina ya sanya sunan Safwan, ya sa hannu, sai wurin da Hindatu za ta sa hannu ne kawai ya rage. A nan suka buƙaci ya sa hannu, ya nuna musu wurin suka ga an sa sunan Hindatu. Don haka suka karɓi takardun suka sake su, don shi ma direban ya farfaɗo, sai dai shi ba su masa komai ba. Makullin motar dakta suka baiwa direban, daga nan suka sallame su. Haka suka fito jikinsu ya yi sanyi ƙalau. Motar suka shiga, direba ya mata key suka bar gidan suka kamo hanya. Sun hau kan kwalta kenan direban na baiwa dakta haƙuri. Shi dai dakta bai cewa komai, don ba kowa yake tunani ba sai Hindatu. Ya san tunda suka san akwai wurin da za ta sa hannu, to tabbas kamar yadda suka kamo shi, to tabbas za su nemo ta ita ma. Don haka ma baya son ya kira ta a waya, so yake sai ya je gida. Don dole ma a sanya tsaro mai tsanani a gida, sannan duk inda suke sai an nemo su. Yana cikin ayyana maganar a ransa, sai ji yayi motar tana tangal-tangal. Yallaɓai, motar nan birkin ta baya yi kwata-kwata, direban ya ce a kiɗime. Dan sai auna arziki suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar dai sun kunce birkin ne? Shi ma doctor ya ce hankali tashe. Wallahi ina ga sun kunce dan baya yi. Ya salam. Ni dama na yi mamakin da suka bar mu muka ɗau hanya. Na san dole za su yi tunanin za a sanar wa masu tsaro. Kafin me wannan motar ta tuntsira, kawai gangarawa suke har dai ta hantsila ta faɗa cikin ruwa. Hindatu ganin dakta bai dawo ba har 12 ta wuce, gashi ta yi ta kiran wayarsa ba ta shiga, hatta wayar direban ma in ta kira a kashe ake cewa.
Ganin haka sai hankalinta ya tashi. Don cewa ya ta bashi 'yan mintoci yanzu zai je ya dawo. Daga ƙarshe dai ta yanke shawarar bin bayansu zuwa asibitin don hankalinta ya kwanta. Bata yi tunanin kiran Imran ba don ta san yanzu yana gida. Ba ta so ta ɗaga masa hankali. Fitowa ta yi ta tura Fadila wurin wasa inda kayan wasanta suke birjik, ita da masu kula da ita. Direba ta sanya ya ɗauko mota suka fito, don direbobi ne birjik a gidan. Suna fitowa su Okasha da ke laɓe suna lura da duk wani shige da fice na gidan, don ko hatsarin da su dokta suka yi akan idanuwansu ne, don suna biye da su. Haka suka ringa bin motar har suka kai layin da suka kama su dokta a nan suka musu yadda suka yi wa dokta. Haka suka kai su gidan da suka kai su doctor har dai suka farfaɗo. Daga ƙarshe bayan sun sa Hindatu ta sanya hannu a jikin takardun, tana ta kuka da roƙonsu su faɗa mata inda mijinta yake, amma suka ƙi. Haka suka bar wa direban makullin motar ya tafi, don Okasha ya hana a bar ta su tafi da direban, domin sun shirya shi da abokan aikin nasa za a yi wa Hindatu allurar poison, in ya so sai su jefar da gawar a wajejen gidan a tsince ta. Wannan plan ɗin Okasha ne ya shirya musu shi. Haka aka mata alluran, haka suka ɗauki gawar suka kai ta bakin titi suka yarda, suka ƙara wa rigarsu iska. 'Yan sanda da suka je ɗauko wanda aka ce sun yi hatsari da motar ambulan su ne suka tsinci gawar Hindatu. Sun samu motar dokta da gawar direban, amma ba a samu gawar dokta ba. Sannan an samu gawar direban da ya ɗauko Hindatu, wanda ya je ya bugu da bishiyar maina. Don ita ma motar sai da suka kunce mata birki suka bashi. 'Yan sandan sun yi bincike akan gawarwakin amma ba su gano komai ba. Don su Okasha sun san aikinsu, ba su bar wata alama da za a gano su ba. Don tuni ma sun bar garin Kanon Dabo. Amma in kere na yawo zabo na yawo, wata rana za a haɗu. Ita ma gawar Hindatu haka aka gama bincike aka je aka binne ta a can inda kowa sai ya je. Allah sa mu cika da imani, amin. Yanzu dai tsaro sun ce za su tsaurara bincike akan gano wanda suka aikata haka. Don sun gano cewa wasu ne suka aikata haka. Ummi Ishalle sai kuka take, amma har gwara Hindatu an ga gawarta an sallace ta akan dakta da ko gawarsa ba a gani ba, ya nutse a cikin ruwa. Wani matashi na gani cikin dare ya nufi maƙabarta. Ciki ya shiga yana waige-waige alamar rashin gaskiya tattare da shi. Bin bayansa nake ba tare da ya sani ba. Har dai ya je daidai kan wasu sabbin kaburbura. Haska fitilar wayarsa ya yi a jikin allon da ake rubuta sunan mutum da ranar da ya mutu. Sai da ya tabbatar wannan ne kabarin da yake nema kafin cikin hanzari da zafin nama ya shiga tone kabarin. Har sai da ya buɗe kabarin tsaf, sannan ya fito da gawar da ke naɗe a cikin likafani. Ajiye ta yi a gefe ya maida komai na kabarin ya rufe. Ba za ka taɓa cewa an tona ba. Kinkimar gawar ya yi cikin sauri ya fito don baya so mai gadin maƙabartar ya gan shi. Sai da ya yi tafiya mai ɗan nisa kafin ya yi fakin ɗin motarsa. Yana zuwa ya sanya gawar a bayan motarsa. Ya shiga ya bar wurin a 360. Hanya ya ɗauka sosai wacce za ta kai shi bayan gari. Sai da ya yi nisa sosai sannan ya samu wuri ya faka motar. Cikin hanzari ya fito ya buɗe bayan motar. Gawan nan ya buɗe ya ɗauko. Wata doguwar riga sabuwa a ledar ta ya sanya mata, ya jefar da likafanin ya gyara mata kwanciya. Ya shiga motar. Sai da ya je wata gona da ke ɗaya daga cikin gonakin da ke maƙota da Wudil. Sannan ya faka motar ya fito da gawar ya ajiye ta a wurin. Sannan ya tsugunna akan gawar ya fara magana kamar haka. Na san kina jina, don haka nake so in miki bayanin abin da ya faru dalla-dalla. Na taɓa haɗuwa da ke a garin Gumel wata rana. Na yi sata an kama ni, yara da manya na ta kallona. Hakan ya sa na ji ciwo sosai a raina. 'Yan sanda sun sanya mini ankwa kenan sai ga ki a mota kun zo wucewa. Haka kika sanya direba ya tsaya kika fito kika tambayi me ke faruwa. A nan aka baki labarin abin da ke faruwa. Haka kika shiga mota kika bi motar 'yan sandan nan har police station. Kika yi belin ɗina, sannan kika taho da ni kika min nasiha kan in bar yin sata in koma karatu. Na ce miki karatu baya cikin tsari na. Haka kika ɗauki kuɗaɗe masu yawa kika bani in je in yi sana'a. Wannan abin da kika min ya daɗaɗa min rai, amma kuma ban yi sana'ar ba. Na kashe kuɗaɗen. To a lokacin da wanda suka ba mu aikin nan suka nuna min hotonki, ina ganin ki na gane ki. Sai dai babu yadda zan yi har in fasa ƙudurinsu, don ko ban karɓi aikin ki ba na san za su samu wasu su ba su aikin. Don haka na karɓi aikin akan zan kuɓutar da ke. Bayan an kamo ki ni na ba da shawara a miki allurar poison. Haka suka amince ba tare da sun nemi dalili ba. Don ko da aka tashi sai na ce ni zan miki allurar. Don haka sai na canja allurar daga ta poison zuwa wacce za ta sa ki suma na wasu awanni.
To shine yanzu na je na tono ki. Don haka yanzu idan kin gama dawowa hayyacinki, sai ki tafi inda za ki, kar ki taɓa komawa gida. Matsawar kina so ki rayu da ranki. Da wanda suka ba mu aikin nan ba su da imani, za su iya kashe ki ko da yaushe ko su sa a kashe ki. Don haka yanzu sai ki je wani wuri ki ci gaba da rayuwarki. Na gode. Yana gama faɗin haka ya shiga motarsa ya bar wurin a guje. Sai da hasken rana ya fito ya haske fuskarta. Wannan ne dalilin da ya sanya ta farfaɗo da ita. A hankali a hankali take buɗe idonta. Wani haske take gani gau, wanda ya sa ta yi saurin maida idonta ta rufe. Jim kaɗan ta sake buɗewa kaɗan. Haka ta dinga yi da kaɗan da kaɗan har dai ta buɗe idon gaba ɗaya. Wurin take bi da kallo har dai ta fahimci a dokar jeji take. Haka ta tashi ta zauna a hankali take bin jikinta da kallo. Nan take abin da ya faru da ita ya shiga dawo mata. Tun daga lokacin da aka tafi da ita da direba har zuwa lokacin da wannan abin ya faru. Da kuma lokacin da matashin ke mata bayani, amma bata san ya aka yi ba aka binne ta a matsayin gawa. Dan bata san me ya gudana ba, ta dai ji an fitar da ita daga wani wuri mai mugun matsi da aka sanya ta. Kenan wannan wurin kabari ne. Lallai Allah ka raba mu da duhu da kuma azabar kabari, ta ce. Sai kuma maganganun da matashin ya mata, tabbas ta ji maganganun shi, don lokacin allurar ta sake ta. Nan take kuma ta tuno da cewar ta ji matashin nan ya ce mijinta ya mutu. Ita ma dan ya cece ta ne da yanzu kashe ta za a yi. Nan ta fara kuka mai tsuma zuciya na rashin mijinta mai son ta da ƙaunarta. Sai kuma ta shiga tunanin halin da Imran da kuma Fadila za su shiga. Su ma tana tsoron kar a cutar da su. To shin wane ne wannan mai sanya a kashe su a kawo musu takardun kadarori? Ya ma aka yi aka san da zancen takardun har haka ta faru? Lallai akwai lauje cikin naɗi. Shin shi ya kauro zaman duniyan ne da yake sakawa a karɓo masa abin duniya? Haka dai ta yi ta saƙe-saƙe kafin daga bisani ta tashi da ƙyar ta tako a hankali har ta zo bakin titi. Tsallakawar da za ta yi sai kawai ta ji mota ta yi sama da ita. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Inusa da Malam Inuwa suka faɗa a tare, ganin sun bige mace wacce ba su ga tahowarta ba, sai kawai ganin ta suka yi ta hauro tsakiyar titi. Kafin Malam Inuwa ya taka birki har mai afkuwa ta afku. Haka suka kama ta suka sanya ta a mota, suka nufi gari da ita domin kai ta asibiti. Don dama ana fitowa daga masallacin asuba suka tafi gonar. Emergency aka shiga da ita, nan take likitoci suka duƙufa a kanta har sai da suka samu nasarar ceto ranta. An sanya mata drip inda kuma aka gane babu jin ciwo a jikin nata. A nan ne su malam suka kira gida suka sanar da iyalansu abin da ya faru. Sai wajen azahar matan nan suka zo da kulolin abinci suka duba jikin Hindatu. Don lokacin har drip ɗin ya ƙare, tana zaune amma ba ta magana, sai dai idan an mata sannu ta gyaɗa kai, don gaba ɗaya abin duniya ya dame ta. Wajen ƙarfe 2 na rana aka sallame ta suka dawo gida. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu.
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Uwar miji ce matsalarki ko kuma dangin miji. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka mai taken raƙumi da akala. Sunansa kaɗai ya isa ya fallasa miki sirrikan da ke cikinsa. Idan har kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje, ko kuma wata ce ta ɗauke wa mijinki hankali, to ki yi amfani da wannan raƙumi da akala. Yanda kika tsani mutuwa, haka mijinki zai ji ya tsani ko da jin labarin zina ma, balle aikata ta. Haka zalika ba kowane namiji ba ne don yana kula mata yana aikata zina ba. To ko da a ce kula-kulan matan yake, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, zai ji hankalinsa gaba ɗaya ya dawo kanki ke matarsa ta gida. Idan ma baƙar kishiya gare ki, ta hana ki sakat ke da maigidanki, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, to ko bokanya ce ta haife ta, sai ta ganki ta ƙyale ke da maigidanki. Ina kuma macen da saurayinta ya yaudare ta, Bayan ya santa a ‘ya mace ya juya mata baya. To ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan ki sha mamaki. Ina kuma macen da dangin miji ko uwar miji ta hana ta sakat ita da maigidanta. Ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan shi ne maganin matsalarki. Idan har kina fuskantar wulaƙanci, cin mutunci, barazana a cikin gidan aurenki, ko kuma kina da wata matsala da kika kasa gane kanta ko kuma warware ta, ki yi amfani da raƙumi da akala. Insha Allahu zai warware miki duk wata matsalarki ta gidan aurenki. Idan kuma mijinki ne baya jin daɗin mu'amala da ke a ɓangaren kwanciyar aure, ki yi amfani da raƙumi da akala domin yana saukowa da mace ni'ima da kuma ɗumi, sannan yana ƙara wa mace daɗi. Ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.